Al'amin Dagash, kashi na 32. Su Momi sun isa ƙasar Egypt ita da Maryam lafiya, anti da 'yan uwanta sun karɓe su hannu bibbiyu. Alhamdulillah, jikin su Inna da Abba ya kyau sosai. Sosai su Anti Aliya suka karɓi Momi, anti ma ta mai da komai ba komai ba saboda zuciyar ta mai kyau ce. Yaya Abdul ma suna nan tare da daɗin Maryam Alhaji Imam. Sosai Alhaji Imam yake bauta musu, abin har kunya yake bata. Yaya Abdul gani yayi babban mutum da shi amma ya kaskantar da kanshi a gare su haka. Abba kullum a cikin sa mishi albarka da godiya suke, haka Inna tana matuƙar ganin kimarsa sosai. Yaya Abdul da Alhaji Nura ya zo da wata magana ta faɗa wa yayan Abdul akan cewar yana nemar wa ɗan uwansa auren Anti Maryam. Sun yi magana sosai na fahimta. Yaya Abdul ya ce ba damuwa, zan tuntuɓe ta da maganar a ji daga gare ta. Insha Allah hakan ba zai gagara ba. Bayan ya faɗa wa su anti yadda suka yi da Alhaji Nura ne anti ta ce ita fa ba za ta iya auren Alhaji ba, ta haƙura da aure ma gaba ɗaya a rayuwarta. Babu yadda ba su yi ba amma shiru, ta ki amincewa da buƙatar su. Ƙarshe ma cewa ta yi ko dan ya ga yana ɗawainiya da su Inna ne yasa zai tambayi abin da ya san ba samu zai yi ba. Wannan rikicin su Momi suka riske su ana faman bawa anti baki ta ki amincewa. Momi ta sa baki tana bawa anti haƙuri, ta san sun yi laifi sosai daga ita har yayanta da ɗan nata. Sosai ya ta kaskantar da kanta take faman yi wa yayanta campaign. Momi daman ta sa Alhaji Nura ya hana Dagash tahowa, shi yasa bai samu zuwa ba Egypt ɗin ba, duk da kuwa sun so zuwan da yake yi. Ko kwanan su 5 a Egypt aka sallame su suka dawo gida Najeriya gaba ɗaya. Satin su 2 da dawowa suna zaune a makekin gidansu wanda suka zo suka samu an gama gyarawa tamkar a Turai. Aikin Alhaji Imam ne wannan sosai yake ta ƙoƙarin ganin ya wanke duk wani baƙin fentin da suke gani daga gare shi. Yaya Usman, Yaya Abdul duk a cikin gidan aka gina musu part ɗinsu da iyalansu, yayin da ɓangaren su Inna da Abba daban, har da sauran matan ma duk sun ci albarkacin Anti Maryam. Inna da Malam jiki yayi kyau sosai, abin sai dai a ce alhamdulillahi. Wannan kenan. Maryam kwance a ɗakinta da ke cikin part ɗin Momin Dagash, tunda suka dawo ta nuna mata ɗakin matsayin ɗakinta. Waya suke ta yi da Shafa'atu. Maryam ta ce, "Anti Shafa'atu, ya Dubai ɗin? Ina fatan dai za ku taho mana da ɗan Dubai." Shafa'atu ta yi murmushi tare da cewa, "Sosai kuwa, kamar kin sani matar yaya. Kamar yadda ke ma nake fatan kun taho mana da ɗan Libya. Dan yaya Faisal ya ce mun yaya ya bi ki can." Maryam na jin abin da Shafa'atu ta ce sai ta kashe wayar tana murmushi tare da cewa, "Kai anti." Momi ce ta leƙo ta ce, "Daughter, maza ki shirya mu je ko?" Maryam ta ce, "To Momi." Tashi ta yi ta shiga wanka ta shirya cikin wasu lallausan riga da skirt na voileless dark blue wanda aka mata ɗinki tamkar a jikinta aka ɗinka, yayin da adon jikin kayan pink, ta yafa mayafi pink da takalminta heel da kuma handbag ɗinta pink yar ƙarama, ta saka wayarta a ciki. Ba ta yi wani kwalliya ba a bisa ɗabi'arta na rashin damuwa da ɓata fuskarta wajen cika masa hayaniyar kwalliya. Ta fesa turarenta mai ƙamshi ta fito. Ta samu Momi a falo tana jiranta. Momi ta ce, "Masha Allah daughter, kin yi kyau." Maryam kanta a ƙasa tana murmushi ta ce, "Nagode Momi." Fita suka yi a tare, Momi da kanta ta ja motar zuwa gidan su anti. Suna isa Momi ta yi hon, mai gadi ya buɗe musu gate. Nan suka samu kowa a zazzaune a falo ana ta hira. Anti sanye take cikin doguwar rigarta 'yar ƙasar Saudiya baƙi, ta yi kyau sosai duk da ita ma bata damu da shafa hoda ba. Barin ma yanzu da suke ƙoƙarin kula da iyayen nasu ita da Anti Aliya. Yau anti take gama iddar ta cas. Na aka gaisa Inna ta yi wa Momi godiya sosai tare da mata ya gajiyar hanya. Momi dai har ta ji kunyar godiyar saboda ta yi yawa sosai. Take ganin kamar kimar mutanen suna da karamci sosai. Jikin anti sanyi yayi sosai da jin irin ɗawainiyar da Alhaji Imam yake a kansu daga bakin yayunta maza. Wannan dalilin ne yasa ta fara canza tunaninta. Mai gadi suka gani ya shigo yana sallama, bayan an amsa masa ya sanar da su suna da baƙi a waje. Yaya Abdul ya ce, "Su waye?" Mai gadi ya faɗa musu Alhaji Su'ad ne da Alhaji Ɗan Asabe. Yaya Usman ya ce, "A'a, shine suka tsaya a waje, ai da sun shigo." Ya tashi suka fita tare da mai gadi don ya shigo da su ciki. Maryam tana kusa da Inna tana gyara mata kwanciya tare da saka kan Inna akan ciyarta suna hiransu. Sallama suka ji kowa ya amsa, daɗin Dagash suka gani shi da Alhaji Ɗan Asabe. Nan aka shiga gaisawa, gaba ɗayansu aka gaisa. Matan suka shiga daga ciki yayin da anti ta kasa yarda su haɗa ido da daɗi, duk da shi ma bai kalli inda take ba saboda yadda yake jin zuciyarsa. Nan abban anti ya yi gyaran murya irin nasu na manya tare da fara magana cikin nutsuwa da kamala. Daga bisani ya ce, "Sai a gabatar min Da abin da ya tara mu a nan. Nan Dadi da gashi ya fito da kuɗin da bai san ko nawa ba ne, ya ce, "To, waye wakilin Maryam ɗin?" Yaya Nura ya ce, "Gani Alhaji." Ya ce, "To, ga sadakin Maryam." Nan dai aka ɗaura auren Alhaji Imam da Anti Maryam ba tare da sanin ɗaya daga cikinsu ba, dan shi Alhaji Imam ma baya ƙasar, shi da Dagash suna tare. Nan suka shaida aure aka ɗaura. Dadi ya sake gyaran murya tare da cewa, "Ina sake neman alfarma a karo na biyu na nema wa ƙanina auren Aliya." Yaya Abdul da Yaya Usman da tuni sun san da maganar suka amsa. Nan Dadi ya ba da kuɗin sadaki tare da aka a take aka ɗaura auren Anti Maryam da Yaya Aliya. Aka shaida sosai, abin ya faranta wa ran Dadi tare da kuma da missing ɗin Anti Maryam, ya san yara ya rasa ta kenan har abada. Ta wani fannin kuma yana taya ɗan uwan Dadi ƙin murnar auren da yayi a yau. Bayan sun gama komai bisa al'ada, sai Yaya Abdul ya kira matan su fito, za a yi magana da su. Su Anti suka fito, kowacce ta nemi waje ta zauna cikin nutsuwa da kamewa. Abban su Anti ne ya fara magana cikin nutsuwa tare da shaida musu abin da aka gabatar a zaman da maza suka yi. Cikin mamaki Anti da Yaya Aliya suka kalli juna, yayin da Anti ta maida kallonta ga Abbanta tace, "Abba, ya zaka min haka? Wallahi Abba, bana son Alhaji kwata-kwata." Abba ya gyara murya ya ce, "Mero, Mero na kenan. A duniyar nan kike gani bayan wannan bawan Allah ya nuna Daɗin da gash ba wanda ya fi dacewa da rayuwarki irin Alhaji Imam. Ko ba komai uban yarki ce, ya san mutuncinki. Ya yi nadamar abin da ya aikata miki a rayuwarsa. Hakan ya sa ni a matsayina na mahaifinki na zaɓi da na sake bashi damar aurenki a karo na biyu. Idan da babu rabonki gare shi, da Alhaji Su'ad bai sake ki cikin sauri ba. Allah shi ya san abin da yake nufi da hakan, kuma ya san hakan shine mafi alkhairi a gare ki da mu baki ɗaya." Suka ce amin. "Kuma kamar yadda baki sani ba, haka shi ma Imam bai sani ba, don haka kar ki zarge shi akan abin da bai sani ba." Daɗi sosai ya kama Maryam ƙarama da Momi. Ita Maryam tana murnar komawar antinta gidan dadinta, yayin da Momi kuma tana murnar samun farin cikin yayan nata. Anti kuka take yi sosai ana bata baki. Innarsu da kanta ta taso ta sa hannu ta kwantar da kan anti a cinyarta tace, "Allah ya miki albarka Maryam ɗina, ya sa gidan zaman ki ne." Aka ce amin. Yaya Aliya da ke kuka a ƙasa tace, "Yaya Usman, yaya za a yi min haka? Kuma an taɓa yin aure akan aure ne?" Yaya Abdul ya murmushi ya ce, "Aliya kenan, wa ya faɗa miki ba mu san abin da ya faru tsakaninku da tsohon mijinki ba?" Yaya Aliya ta kafa wa Yaya Abdul ido ya ce, "Idan baki sani ba ki sani, ranar da kika zo gidan nan wai mijin ya ce ki zo sai ya neme ki. Tun daga ganin yanayinki ya sa muka ji a jikinmu akwai matsala. Ni da Yaya Usman muka wanke kafar mu har Maiduguri wajen mijin, muna zuwa ya ce mana wai mun zo kwasar kayanki ne. Ai ba ki bar komai ba, duk kin sayar kin ci abinci, sauran kuɗin kin yi kuɗin mota. Ba tare da mun sanar da shi abin da ke tafe da mu ba ya sanar da mu rabuwar ku. Haka muka dawo gida cike da tunanin abin da yasa kike ɓoyewa, ba kya son mu san kun rabu. Yaya Usman ya ce kar mu nuna miki son mun san komai, mu ga iya gudun ruwanki. Kuka sosai Aliya ta yi tare da cewa, "Dama ganin yanayin jikin su Abba a lokacin ya sa na yi tunanin na ɓoye gudun tashin hankalin su." Nan Yaya Usman da su Abba aka shiga mata nasiha tare da nuna mata ta yi wauta. Yaya Aliya ta ce, "To shi kuma haka ake aure ba tare da ya ji ra'ayina ba, yaya?" Yaya Usman ya ce, "Aliya, ni na bashi ke a lokacin da ya nuna yana ra'ayinki, don haka bana son na ƙara jin bakin ki ke da Maryam." Bayan gama tattaunawa abubuwa masu muhimmanci, Dadi Al'amin ya fito da sabuwar waya ya bawa Yaya Aliya ya ce ta riƙe, za su yi waya da Musa mai martaba kenan. Maryam ƙarama ce ta karɓa mata wayar a hannun Dadi. Nan aka yi addu'a aka tashi. Momi ta karɓi Lil Al'amin ta yi wa Dadi rakiya har mota, yayin da Alhaji Dan Asabe ya tsaya daga nesa da su don ya ba su damar magana. Dadi ya sa hannu ya karɓi ɗansa a hannun Momi yana murmushi. Momi ta kalle shi ta ce, "Daɗin Al'amin, don Allah ka kwantar da hankalinka. Allah ya sa haka shine mafi alkhairi a tsakaninmu daga kai har a tsakaninku daga kai har Maryam ɗin." Kallonta yayi tare da murmushi ya bawa ɗansa hot kiss a kumatunsa, kana ya ƙura wa yaron ido ya ce, "Amin amin Aisha. Ya za a yi matar mutum ai kabarinsa. Allah yayi, Allah yayi ba za mu yi tsawon zama da Maryam ba. Duk da bani da wannan kyautar daga duk da haka ina ƙara gode wa Allah da ya bani wannan kyautar daga jikinta. Ko ba komai ni da Maryam ba mu rabu ba." Momi ta runtse idonta saboda wani kishin soyayyar da ta gani na anti a idon mijin nata. Ganin canzawa fuskar ta yasa Dadi ya ce, Bani da wata damuwa ma tunda ina da ke Aisha, kina tare da ni, to me zai dame ni? Ya faɗa yana murmushi yana kallon ta. Momi ta yi yaƙe kawai dai. Daidai lokacin da Alhaji ɗin Asabe ya ƙaraso wajen Momi, ta sa hannu ta karɓi Lil Al'amin, suka yi sallama, ta ce an jima za ta dawo amma sai dare. Dadi ya ce ba damuwa. Momi ta ce amma ni zan fara yi wa Yaya Imam wannan albishir ɗin. Dadi ya murmushi tare da cewa permitted. Ta ce thank you. Kafin ya shiga ciki ta kira wayar Yaya Imam ya ɗauka. Cikin kasalalliyar murya ce Aisha ta ce brother, lafiya na ji muryar kaka? Ya ce ina fa lafiya Aisha, ina kwance ne bana jin daɗi. Ya yar daɗi? Momi ta yi murmushi ta ce tana lafiya, tana ciki ma. Ko da ban sani ba na san ciwon rashin amincewar Maryam ne ko? Ya yi murmushi kamar tana ganin sa, kana ya ce Aisha kenan, ke ma kin san ai na faɗa miki ba zan iya jure rashin ta ba. Momi ta ce to albishirinka, yanzu aka ɗaura aurenka da ita. Cikin sauri ya tashi tare da cewa a Aisha, are you joking? Momi ta ce da gaske nake yaya, kai ma ka san ba wannan jan rai a tsakaninmu. Nan ya shiga furta alhamdulillah alhamdulillah tare da cewa Aisha, wannan shine albishir mafi daɗi da na taɓa ji a rayuwata. Allah ya miki albarka. Gobe goben na za mu shigo insha Allahu. Mummy ta ce yayi da sauri haka? Ya ce Aisha, Maryam fa? Ta ce ita ce Aisha, Maryam ita ce fa rayuwata. Kin ga ya kamata na zo na ɗauka mahaɗin rayuwata ko zan samu na yi rayuwa ni ma kamar sauran mutane, ko kin ga laifina ne? Dariya Momi ta yi ta ce ko ɗaya yayana, Allah ya baku zaman lafiya, amma fa sai ka sha lallashi sosai dan tana can tana faman kuka. Ya ce insha Allahu za ta daina, zan same ta. Zan zame mata bawa sai yadda ta yi da ni a rayuwarta. Momi ta ce ka ce mu namu ido kenan. Yayi dariya ya ce sosai ma, sai kun ga ta zo tana cewa duk duniya ba ta da masoyi kamar Imam. Momi ta yi murmushi ta ce Allahu ya sa. Da gashi zaune a ofis ɗin Dadi Imam na Libya yana taya shi aikin wasu takardu, yayin da wani gefe na zuciyarsa kuma yake ta tunanin Maryam, rabon da ya sa ta a ido har ya manta, duk wani hanyar da ya kamata ya ganta duk an toshe masa shi. Gashi Alhaji Nura ya hana shi zuwa Najeriya, ya ce ba yanzu ba. Wayarsa ce ta yi ƙara, ya duba ya ga Faisal ne. Bayan sallama Faisal ya ce man albishir. Ya ce da gashi ya ce dan iska, idan zaka faɗa min magana ka faɗa min, meye na wani min albishir bayan na san abin da zaka faɗa min, wataƙila shirme ne. Faisal da ke tare da matarsa Shafa'atu ya murmushi ya ce to ka kusa zama baba ɗan iska, sai a gyara hali. Da gashi ya ce wow, masha Allah, ka ce albishir ne mai daɗi, to Allah ya raba lafiya, ka tabbatar kana kula min da ƙanwa fa da kyau. Faisal ya yi murmushi ya ce haƙƙina ne wannan. Da gashi ya murmushi ya ce yaushe za ku koma gida ne? Faisal ya ce nan da 2 weeks insha Allahu. Da gashi ya ce to Allah ya kai mu. Kuna dawowa ni kuma ina warewa, don wallahi idan Allah ya bani ikon barin ƙasar nan da yarinyar nan sai an gani. Dariya sosai Faisal yake masa ya ce gaskiya dai na ga ƙoƙarin ka kai ma. Idan ni ne fa ba zan iya ba wallahi. Da gashi ce ni ma ɗin ba yadda na iya ne kawai, amma ita kanta baby sai na hukunta ta tunda da haɗin bakinta ake gana min azaba. Faisal ya ce a'a, ba ruwar 'yar mutane, kar ka sauke haushinka akan ta please, na san ka sarai, kar ka manta yarinya ce tana buƙatar tattali da rarrashi. Da gashi ya ce oh, ita ce ma mai buƙatar hakan ko za ta shigo hannuna ai. Da daddare Dadi na kan bed ɗinsa yana duba wasu muhimman takardunsa, sai Momi ta yi sallama ta shigo cikin shirin bacci sai ƙamshi take yi. Zama ta yi gefen hannunta riƙe da tiren da ta ɗauro masa kofin kofi. Dadi ya murmushi tare da ajiye abin da yake, ya karɓa tare da riƙe hannunta da ɗayan hannunsa, ya kalle ta ce ya da Aisha, na ganki a sanyaye haka? Momi cikin damuwa da kuma saukowar hawaye ta zube ƙasa tare da kallon Daɗi ta ce don Allah ka yafe min. Dadi ya ƙura mata ido na wani lokaci ya ce me kika min Aisha? A iya sani na baki min laifi ba. Momi ta ce na maka laifi mana mijina, duk abin da yake faruwa laifina ne. Ina da tabbacin da ka sami yadda kake so a tare da ni, ba Maryam ba, hatta Zabo ba za ta taɓa shigowa cikin rayuwarmu ba, bare har ka samu wannan matsalar da a yanzu kake fuskantar sa. Murmushi Dadi yayi tare da ajiye kofin hannu akan bedside, ya sa hannu ya miƙar da ita ta zauna. Ya ce Aisha ta, ya za a yi ki zama silar damuwata bayan ke baki min laifi ba? Ki daina faɗin haka don Allah, kar ki sa damuwata ta ƙaru. Momi ta ce laifina ne tun farko da na kasa haifa maka yaran da kake buƙata. Na yi amfani da wayewa na tsayar da haihuwata, wanda hakan ya sa maka sha'awar ƙara aure har ka ƙaro aure da Aure da dan ka samu zuri'a. Kaga kuwa duk laifina ne da na bar gurbin wasu a cikin rayuwa, ban yi ƙoƙarin cike maka gurbin ba. Ka yafe min dan Allah. Rungume ta yi tare da cewa, komai ya wuce Aisha, ina yi wa Allah godiya da ya bani ke, bana da nadamar kasancewa a tare da ke. To, Al'amin da Gashi kenan. Kar ku manta ku yi subscribing kuma like.